Guda bakwai. Dan Kala Kato, ina so ka zo a hankalce ka gwada mai yadda zan iya gane samman da guda bakwai a sama. Da hankali, a hankali. Ina so ka gwada min a hankali ƙasar nan, banda wannan ƙasar akwai wata ƙasar, banda ita akwai wata ƙasar, har guda bakwai ne. Ina so a hankalce ka zo kai prove mun wannan, tunda ka ce hadisai suna cin karo da hankali. Kai dan Kala Kato, zo kai bayani. Sammai guda bakwai ne. Ta ina hankali zai kama wannan? Ƙasai guda nawa?
Bakwai.
Guda bakwai. In ji ni? In ji wa? Yanzu wannan in ba imani da nasi ba, za ka kai da wannan magana? Amma da yake Allah ne ya faɗa, ni dai na yadda. Ko ba ku yadda? Wanda ya ce Allahu Akbar. Ashe ɗan Kala Kato ana mu'amalar nasi, ana mu'amala da shi ne da imani, ba da hankali ba. Za ka zo ka samu jahilai kana halakarwa, waɗanda ba su yi karatu ba. Ce i to gaskiya wannan abu ya saba wa hankali. Kai na Kala Kato, ga tambaya ta 50 da nawa? Wa qalar kabu fiha bismillah da ƙasar.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Ai da ana raba tana da daɗi mai
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Dan Kala Kato, ina so ka zo kai furubi mun wannan hankali. Jirgin ruwa ce wacce aka sassaka da itace, babu inji da aka daura mata, babu, ba wayarin da aka yi mata, ba sitiyari, ba burki, ba totir, ba sikina, ba danja, ba fitila, ba ba ba. Amma sai Allah ya ce wa qalar kabu fiha, Annabi Nuhu da kai da mutanen ka ku shiga ciki. Yanzu gaba ɗaya sun dubi cikin jirgi, jirgi ta girgirgir. Ya za a jirgi? Ba inda za a yi ki, ba inda za a ɗan matsa ba. To ya za a yi? Sai Allah ya ce bismillahi majariha. Idan kana so ka tashi ta fara tafiya, Allah ya ce ka ce bismillah, ka mata ki. Idan tana tafiya kana so ta taka birki, wa mursaha, ka ce bismillah. In kana so ka sha kwana, bismillah, bismillah. Dan Kala Kato, ina so ka zo a hankalce ka gwada mai yadda wannan abu zai yi. Da kace hadisai suna saba wa hankali. Dan Kala Kato, ka zo kai mana bayanin wannan jirgin ruwa yaya take, kai furubin mana ita a hankalce sai da za mu gane wannan. Tambaya ta nawa? Kai. Tambaya ta nawa? Kai ɗan Kala Kato, Alƙur'ani mai girma ce fa in lam tafalu wa lan tafalu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Bayan Allah ya yi challenge din kafiran duniya gaba ɗayan su, su kawo kamar Qur'ani sun kasa, ku kawo aya 10 sun kasa, ku kawo aya 1 sun kasa.
Qur'ani ya gagare su. Allah ya ce to idan ba ku iya kawowa ba, to walan taf'alu, har a hura ƙaho ba za ku iya kawowa ba. Saboda haka abin da nake gaya muku, in ji Ubangiji, fattaqun nar, ku ji tsoron wata wuta, allati waquduha an-nas wal hijara, wacce duwatsu da mutane ne ake sa mata, shine makamashinta. Sai aka ce uiddat lil kafirina. Ba sai kiyama ta tsaya za a yi wutar ba. Allah ya ce yanzu haka uiddat, tana nan an tara ta. Tana nan ne wutar da za a azabtar da mutane a lahira. Ba sai a lahira ne za a yi wutar ba. Allah ya ce yanzu haka uiddat. Uiddat wani irin fili ne? Ma bi an gama ko mustaqbal nan gaba za a yi? Already tana nan, an yi ta, an kammala ta, an tara ta lil kafiri, daga kafirai. Kenan yanzu wutar jahannama tana nan ko ba ta nan? Makamashin ta bai mutane da bai dan Kala Kato yana so ka zo a hankalce ka gwada mai inda wutar da take. Dan Kala Kato, wutar jahannama da Allah ya ce tana nan, ya yi ta, ya kammala, ya tanada, a hankalce ka zo ka ga mana ina take, yadda za mu yadda da ita, yadda za mu yadda akwai ta, tunda Qur'ani ya ce tana nan a ji an kammala ta. Ka zo a hankalce ka ga mana a ina take. A Najeriya take ko a America ko a Ingila take ko a bayan duniya? Duniya na da baya, ko ina bayan yake? Ko a sama take ko a ƙarƙashin ƙasa take? Allah ya ce tana nan. In baka yi tana nan ayi ta ba kuma ka zama arni. Amma ka zo ka gwada mana ita a hankalce da za mu iya gane ina wutar jahannama take. Ya bani da hankali ka gwada mana. Makamashinta dutse da mutane. Da Allah ka ɗauko dutse ka jefa a wuta, kama za ta yi ko mutuwa za ta yi? Sai dai ta mutu. To shi kuma aka ce ita aka ce an jefa mata dutse kamar an sa mata fetur, sai ta ƙara balbal ta kama. Ina so ɗan Kala Kato ka zo kai proving mana wannan a hankalce. Come and prove it hankalitically. Katon banza, katon kawai. Kawai ka zo ka tara gungun jahilai, kana ta shirme, kana ta soki buru. Eh, cikin gida ba masallaci ba. Eh, akan arika, akan arika ya babbaje. Ba shi ba haushi ba. Wai yanzu ga wai hadisi mai ce idan mutum ya mutu a ruwa ya samu shahada. To ta ba inda aka ce sai aka, to ai ba ya ce sai yanka, to ai ba inda ya ce sai yanka rago. Saboda haka dan Kala Kato, tun da maganar Kala Kato da ya kowa da abin da gida ba zai yi. Kun san menene abin da zai ba ku mamaki? Yau dan addinin ana yin shi da kare. Idan addini da ka ake yin shi, ba da nassi daga Allah ba, ba daga nassi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole ko bai lalace. Wai to ai gashi an ce wai idan mutum ya mutu cikin ruwa, hadisi ya ce wai ya samu shahada gare ko? To Fir'auna cikin ruwa ya mutu, kenan shi ma Fir'auna ya samu shahada. Daga nan za ka gane hadisin da ƙarya ne. Kai dan gane gane, kai dan gane gane. Shi ke nan jahilai suka ce ya kawo hujja, ya kawo hujja. Da bari tambaye ku, waɗanda annabi ya ce sun samu shahada da almabdun, wanda ciwon ciki ya kashe shi, mace da ta mutu wajen haihuwa, wanda ya nutse a cikin ruwa, da wanda gini ya faɗo mashi, mutanen nan ka ana nufin musulmai ko kafirai? Oke, su wai da duk musulmai ne wanda suka yi da la ilaha illallah, suka yi da Muhammadu Rasulullahi, suka tsaye da sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suka yi duk ayyukan addini. Sai wannan abin ya zo ya same su, sai annabi ce sun yi shahada. Fir'auna ya yi imani da Allah? Ya yi imani da annabi? Ya Yi sallah? Ya yi ibada? Ban gane ba. Annabi ya ce idan mai imani wannan abin ya same shi, ya yi shahada. Sai aka samu kafirin da ya ce shi Allah ne, aka kai shi cikin ruwa, da ya ga bala'i zai mutu, ya nemi ya tuba. Allah ya ce ba zan karɓi tubar ka ba. Dama annabi ya riga ya gaya mana, inna Allah la yaqbalu tawbata abdi madam yugargir. To shi ya kai yugargir, Allah ya ki karɓa, sai ruwa ya halakar da shi, sai ya mutu. Sai a ce tsakanin wannan hadisin da ya ce idan musulmi mai imani, mai sallah, mai azumi, mai zakka ya mutu a cikin ruwa ya samu shahada, sai a ce wannan hadisin ya ci karo da mutuwa wannan ayat da ce Fir'auna ya mutu a ruwa ya tafi wuta. Me alaƙar su? Kai ka dan kar ka to ne ka banza ne. Ka riƙa ɗebo kwama cada da soki burutu kana harkar mutane, kana nema ka da jahili. Me alaƙar su? To na ji ɗan Kala Kato. An samu karo tsakanin mutumin da ya mutu a fagen daga musulmi, ina da makomashi? Ya samu mai ina da makomashi? Wala ta hasabanna allazina qutilu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Dan Kala Kato sai da aya. Ya sake cewa wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء.
Full stop, full stop, Full stop, full stop, full stop, full stop. Wayanda aka kace suka je suka yi jihadi, Allah ya ce kar ma ku ce musu matattu ne, rayayyu ne a wajen wa? Da Allah, Abu Jahil a ina ya mutu? Ba ku an samu ba. Yaƙi ba wani yaƙi a yaƙin Badar. A nan Abu Jahil ya mutu. Yara biyu suka kashe shi, da Mu'az da Mu'awwaz. Yara ne samari, kowa uwarsa ta masa training, ta cusa mai ƙaunar annabi. Ba maƙiyin annabi a duniya kamar ɗan Kala Kato. Babban maƙiyin annabi Muhammadu a duniya ɗan Kala Kato. Dan ɗan Kala Kato bai ma yadda da manzon Allah yana da mahaifi mai suna Abdullahi ba. Dan ba da Qur'ani yake sunan mahaifin annabi Abdullahi. Ko a hadisi aka samu, ko bai da hadisan ba? Bai da akwai Amina ta haifi manzon Allah ba, dan Qur'ani bai faɗa ba. Bai da akwai mata mai suna Khadija da annabi ya aure ta ba, don babu sunanta a Qur'ani. Ko akwai? Bai yadda akwai wata mata Hafsa da annabi ya aure ta ba. Bai yadda akwai wata mata Aisha da annabi ya aure ta ba. Bai yadda akwai Zainab bintu Jahash ba. Bai yadda akwai Zainab bintu Khuzaima ba. Bai yadda akwai Maimuna ba. Bai yadda akwai Juwairiya ba bintul Harith. Kai, shi ɗan Kala Kato bai da ma annabi ya haifi yaya su Fatima. Da ɗan shi'a zaka ce ka haɗa kai ɗan Kala Kato. Shi ɗan Kala Kato Fatima ma bai da akwai ta ba, dan ba aya da ta faɗe ta. Sayyidina Ali ma gaba ɗaya shi bai da taɓa yin wani sayyidina Ali a duniya ba, dan Qur'ani bai bada labarin shi ba. Ko ya bada labarin shi? Bai yadda da shi ba. Bai yadda ba an taɓa yin Abubakar ba, bai taɓa yadda an yi Umar ba, bai taɓa yadda an yi Usman ba, bai taɓa yadda an yi Aliyu ba, bai taɓa yadda ba, bai dan duk babu sunan su a Qur'ani. Hadisi aka same su, kuma duk abin da ya zo hadisi ƙarya ne, ruwaitowa aka bai yadda ba. Tunda kuma ba su da yankwa Qur'ani. To gidan ɗan Kala Kato bai yadda akwai kanshi ba ma kenan. In kuma ya akwai yadda aka kawo ɗan Kala Kato a Qur'ani ka gaya mana. Ɗan Kala Kato guda mana sunan ga Qur'ani. Wanda ba shi ne ɗan Kala Kato. Da Allah, wanda bai da duk wayannan abubuwa ba, bai da matan annabi ba, bai da annabi yana da iyaye ba, bai da annabi yana da 'ya'ya ba, bai da yana da mata ba, bai da yana da sahabbai. Da Allah ya yarda akwai annabi? Ƙarya yake, bai dan ba zata ne. Arne ne da rigar musulunci. To ɗan Kala Kato, ga tambaya ta 57. Abu Jahil ya mutu a fagen daga.
Wa? Abu Jahil. Shi ma Abu Jahil ɗan aljanna ne? A ban gane ba. Ga Qur'ani ya ce wanda ya mutu a ai bai mutu da imani ba, shi yaƙin da ya je ba ya je fi sabilillahi ba. Ko fi sabilillahi ya je? Ba fi sabilillahi ya je ba. Kenan idan da za mu karyata wancan hadisi da ya ce mutum bai imani ya mutu a cikin ruwa ɗan aljanna ba ne, saboda ga aya ta ce Fir'auna ya mutu a ruwa, ba mu yarda da wancan shahadar ba. To ga Abu Lahabi a ina ya mutu? Wurin yaƙin Badar. Utbatu ibn Rabi'a ina ya mutu? Shaiba ibn Rabi'a ina ya mutu? Duk waɗannan gigima gigiman arna a ina suka mutu? Kenan su ba duk shahada suka samu ya aljanna ne? A ba shahada suka samu ba. Saboda me? Sun ba masu imani ba ne. Ba sun ma je fada da masu imani. Kenan waccan falala ta mutu wajen yaƙi ba ta shafe su ba. Wa ta shafa? To dan Kala Kato haka nan wanda ya mutu a cikin ruwan nan ko gine ya faɗo masa, ana maganar mai imani ne. Fir'auna da ya mutu a ruwa da imani ya mutu ko ya je fada da masu imani? Kenan akwai karo tsakanin hadisin da ayar. Dan Kala Kato sai ka gwada mana inda suke karo. Kai. Allah ka raba mu da sharrin dan Kala Kato. Tambaya ta ana raba je ka suratul Radi, Allahu ya'lamu ma ta'milu kullu unsa wa ma tajidu al-arham wa ma tazdad.
تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده بمقدار.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
عالم الغيب والشهادة
الكبير المتعال. Dan Kala Kato saurara ga tambaya. Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da dukkan mace mai ciki ta ɗauko a cikin ta, ya sani. Allah ya sani. Wa ma taghidul arham. Sannan Allah ya san abin da mahaifa take ragewa. Wa ma tazdad, ya san abin da mahaifa take karawa. Dan Kala Kato, mai mahaifa ke ragewa, mai mahaifa ke karawa? Da ɗan Kala Kato muke jira zai fasara ba. Abin da mahaifa ke ragewa da mai kuma abin da take karawa. Kenan dole akwai abin da take ragewa wanda Allah ya san shi. Sannan akwai abin da take karawa, shi ba wa ya san shi? Allah ya san me take ragewa, me take karawa. Dan Kala Kato sai ka mana wannan bayani. Kai dan kala tike ke zo ka bayani. Da Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, Allah ya san abin da mace mai ciki, kowace mace mai ciki take ɗauke da shi. Menene abin da mace mai ciki take ɗauke da shi? Da aka ce Allah ya sani. Jariri da ke nan cikin cikin, ko ba shi ba ne?
Na'am.
Ha? Okay. Allah ya ce ya san shi. Allah ya san namiji ne ko mace shi, ko bai sani ba? Allah ya san yana da lafiya ko bai da lafiya, ko bai sani ba? Dan kare gata zaka ce likita ma ya san wannan. To ga tambaya ta gaba. Allah ya san wannan da ke cikin cikin nan dan kasuwa ne ko malami ne ko ciyaman na local government ko kansila ko gwamna ko dan Kala Kato ko dan kala tikeke ko ɗan Kala Kato, ina so ka zo a hankalce ka tabbatar min da wannan. Ya amfani da hankali ka tabbatar min da wannan.
Dan da ka ce duk abin da ya hadisi da saba hankali kana aiki da shi. Zo a hankali ka tabbatar da wannan ilimi na Ubangiji da ayata ambata. Bismillah. Da aka ce ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Mahaifa akwai abin da take ragewa, akwai abin da take karawa. Bari ku ci. Mata sun kasu kashi biyu. Akwai mace wacce in tana da ciki ba ta yin jinin haila, su ne matan da suka fi yawa. Akwai mace wacce ko tana da ciki suka yi jinin haila, su ne ba su da yawa. Shi yasa hatta a wajen saki da aka haramta wa ka saki matarka tana da ciki, sai malamai suka ce amma idan tana cikin mata waɗanda sukan yi haila alhali suna da ciki, sai zama kuma tana cikin jinin haila amma tana da ciki, da aka ce haramun ne ka saki matarka tana yin haila ba tana da ciki ba, ka sake ta tana ne tana haila. To idan mace ce wacce tana da ciki amma duk da haka take haila, aka ce to in ka sake ta a cikin hailar baka saba wa Allah ba, baka yi sakin bid'a ba, sakin sunna kai. Wannan cikin da kake da shi ya kau da hukuncin hailar, saboda haka ba za a tuhume ka da kai sakin bid'a ba. Amma matar da ba ta yin haila idan tana da ciki, ba ta ne ba ta yin haila, wato tana yin haila ba ciki take da shi ba, idan ka saki mace tana jinin haila, ka aikata me? Ka yi sakin bid'a. Amma idan hailar tana haɗe da ciki, ba ka yi me ba? Ba ka yi sakin bid'a ba. Ina faɗa maka wannan ne domin a gwada maka cewa mace tana iya zama tana da ciki kuma tana yin haila. Matar da ke da ciki tana yin haila, to ɗan da za ta haifa, girman jaririn da nauyin jaririn ba zai kai ɗan da mace ta haife shi wacce idan tana da ciki ba ta yin jinin haila ba. Nauyinsa da girmansa ba zai kai wannan ba. Kenan mai mahaifa ta rage sanadiyyar mahaifa tana yin haila, jaririn girmansa da nauyinsa ya ragu. Kenan mai mahaifa ta ƙara sanadiyyar matar tana da ciki ba ta yin haila, girman jaririn da nauyin jaririn ya yi ya ƙaru. Ɗan Kala Kato, samu mana fassarar wannan ayar a cikin Qur'ani. Katon jahili. Ɗan Kala Kato, samo mana. Ashe dole shi nasi imani yake, ba magana hankalin ka ba ne. Kai, tambaya nawa? Ɗan Kala Kato, ga tambaya ta 60. Masalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Fiha anharu.
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Wa anharu.
وأنهار